أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Sunana dai Sarki Abdullahi Ibrahim. An haife ni a Wudil shekara 1945. To tun sannan kuma rayuwa ta tsakanin Wudil da Garko ka yi ta. Makaranta, na fara karatu a Wudil Elementary School. Muka na ƙare, sannan kawu na wanda nake hannun shi shine hakimin Wudil a lokacin, Makaman Kano Muhammadu. To lokacin da aka yi mishi transfer, aka canza shi zuwa Ungogo. Muna can a Ungogo na ƙarasa elementary school kenan. A lokacin mu ba primary kawai ake cewa ba. To bayan elementary muka yi jarrabawa na zuwa ci gaba da senior, ake cewa senior primary school kenan. Na to na ci zuwa City Senior Primary School, wanda boarding school ce, kuma lokacin inda take shekara ta yanzu. To makarantar mu ce inda muka yi boarding school na senior primary school. Daga can kuma bayan gama senior primary school, aka Kano NA ta lokacin ta buɗe secondary school bayan Rumfa da take nan. Aka buɗe a Birnin Kudu. To mu ne pioneer students, mu muka buɗe ta 1960. Sannan ka ci gaba, na gama rayuwata ta shekara 5, 6, lokacin shekara 6 ne secondary school. Muka gama, kafin mutum ya gama yakan samu gurin tafiya ci gaba ko high school certificate a lokacin, ko kuma aiki, outright aiki, tunda a lokacin aiki ba wahala ba ne. Amma ni muka yi jarrabawa wanda aka zaɓe mu, muka tafi Federal Government College Sokoto. Sannan ita ma sannan as pioneer student kenan, dan mu muka fara zuwa. Sai ya zamana kuma saboda rikici da aka yi na coup na 1965, ya zamana babu malamai. Muka yi ta jira. To daga baya aka tura mu muka je, mu 'yan ajin mu kenan ba da muke arts class, muka tafi Government Secondary School Ilorin. Under Northern Nigeria Government kenan. To daga can muka gama high school certificate namu. Bayan gamawa muka yi break, muka ci high school certificate namu, sannan muka wuce zuwa ABU September 65. ABU kuma na je kai shekara 3, na yi BSc Science, Social Sciences. Muka gama, muka zo muka fara aiki Kano State. Na fara aiki a 3rd July 1971 as assistant secretary. To daga nan ina civil service na Kano har na je level ɗin deputy secretary. Daga nan deputy secretary sai ya zamana a lokacin Bank of the North ta lokacin tana neman ma'aikata. Aka zo aka ce to Kano State ita take da largest share a Bank of the North, amma babu management staff ɗan Kano in ban da managing director ɗin. To wannan ya sa the then secretary of the government, Hawaidi, Allah ya ji ƙanshi, ya tura ni. Na je muka yi interview, aka ɗauke ni aiki. Na fara aiki da Bank of the North. Na fara as staff manager, ni ne na buɗe department ɗin lokacin. To bayan nan ina aiki da Bank of the North har zuwa level na assistant general manager. To aiki na na banki na lokacin ya haɗa da, tunda staff matters ne, akwai sha'anin union da activities a Lagos. To na yawan zuwa Lagos aiki a can. Yawanci ma akwai shekarar da kusan weekend kawai nake a Kano. In je muyi aiki mu dawo. To a lokacin sai aka samu wata mashkila. Ana ta yawan yin fraud da sace-sacen kuɗin banki. Federal government ta lokacin sai ta nemi lalle Central Bank ta yi wani abu. To aka naɗa wani kwamiti wanda aka sa ni a ciki. Muka yi tafiye-tafiye san duk duniya, muka zo muka rubuta report. To report ɗin federal government ta karɓa, ta yarda da shi, ta sa muka yi, sai kuma ta nemi lalle daga cikinmu ɗin lalle mu je mu taimaka wa gwamnati implementation. Ni a lokacin sai aka kai ni Police Affairs Department, ba ministry ba ce a lokacin, department ce. Abokan aikina wani aka kai shi Ministry of Labor, wani aka kai shi Ministry of Finance, haka dai aka rarraba mu. To muka yi ta wannan aiki. Bayan an gama implementation na report namu, sai kuma in the process na implementation ɗin a Police Affairs, muka je meeting na Police Council. To akwai wani dabara da ake ƙoƙarin yi na hana smuggling da ake ƙoƙarin checking a gani. Sai aka ce a samu wata abun nan. Dan minista na sai ya ce na yi develop memo da za a yi amfani da ita a kai council a tattauna. To bayan an kai wanda ta yi tanadin hana yin smuggle da sauransu, wanda yake border towns, manyan garuruwa da suke border ɗinmu, su zama su ma an yi equipping ɗinsu, an yi gidajen mai, an yi kantuna, an yi kasuwanni, an yi wanda yake za a iya shiga kawai a saya a fita ba sai an zai rage. To wannan ya sa federal government ta yi ji daɗin wannan, ta yi magana da ita a lokacin shi chairman na council ɗin, President Babangida, a lokacin ya nemi kan ya ce ya ga a lokacin ma ana meeting ɗin, ya gaya da sakataren gwamnati kan cewa to ga irin mutanen da kake nema cabinet secretariat, a council secretariat. Shikenan daga nan ne dalilin canja ni daga Police Affairs na tafi cabinet office, na je council secretariat, na yi director. Bayan na nemi kanshi, ai ni staff ne na Bank of the North, kuma gashi mai abun nan ma suka ce a'a, da Bank of the North da duk federal government ai duk ɗaya ne. To daga nan muka ci gaba da aiki a secretariat ɗin as cabinet as secretary director cabinet secretariat. Muka gama, muka bayan an canjin gwamnati lokacin sai Babangida ya sauka kenan, Abacha ya hau. Abacha sai ya nemi na remaining neman shi principal secretary. To nan na zauna ne principal secretary. Ba ne har zuwa shekara 4 haka. To daga nan kuma sai aka yi mana promotion department na Ecological Fund na as permanent secretary. To nan muka yi aiki har lokacin da Obasanjo ya zo ya hau. To sannan kuma akwai retirement da aka yi, to a sannan na yi retire na bar aikin gwamnati. Fahimta ta dai na aiki, ni duk inda na samu kaina ba inda na taɓa nema. Kawai ina zaune za a ce rubuta takarda a ce mana tashi daga nan in tafi can. Ba na tambayan dalili. To kuma ultimately kuma Allah cikin ikon shi duk abin da inda aka tura ni ɗin sai ga ya fi inda na bari. Saboda haka to me ka za kamar promotion ne. To haka na riƙa tafiya. Ban ba ku details ɗin activity na state government ba. Domin na state government na je ministry da yawa. Daga nan kuma na je na yi lokacin KNUPDA ta yanzu tana Metropolitan Board. Na yi mata secretary. Na yi secretary na Kano Metropolitan Board zuwa lokacin da aka samu canjin gwamnati, shi ma Sani Bello ya zo as governor. Da ya zo Kano, a daga nan ne kuma aka yi mana transfer. Aka rushe board ɗin amma an reconstituting. Amma lokacin sai aka creating kuma Rural Development Agency. Rural Development Agency kuma sai aka bani secretary, aka ce in je na kafa ta. Literally ni na kafa ta. Mun fara aiki, ana aiki sosai, ana fara rural development da yadda za wataƙila tarihi zai nuna muku za ku karanta. To daga baya kuma sai aka sake canjin gwamnati kamar da kuka sani. To daga nan sai aka rushe Rural Development Agency ɗin.
Aka mai da shi ministry na local government. Sai aka yi creating abin nan Urban Board, Urban Development Board. Metropolitan Board ɗin sai ya zama Urban Development Board. To nan ma aka bar ni a secretary. Na ci gaba da aiki na state government haka. To lokacin da aka samu daɗa canji, dan lokacin ya coinciding gaskiya an ta yawan samun canjin gwamnati. Ko watakila in ba ku experience ma a tarihi za ku karanta, za ku ga kan cewa an canza gwamnati, wannan ta zo, wannan ta tafi. To daga nan ne sai aka zaɓe mu, mu huɗu, mu uku ne ko mu huɗu, da ni da late Justice Ɗanlami Muhammad. Aka ce mu je Lagos mu yi interview na me take da suna National Shipping Council. Sannan aka kafa ta. Mu je mu yi interview, ana neman wakilci daga Arewa. Da muka je muka yi offer ɗin da aka, kafin a ba offer ɗin ma ta zo, ashe Bank of the North ta je ta yi complain da gwamnati kan cewa Kano State Government fa ba ta zama represented ba sosai. Ita take da largest share na bankin amma ba ta da management staff. To shine sai aka ce to na je na interview. Daga can na interview shine na yi ending up a Bank of the North. Ka san rayuwa irin wannan tana da sama da ƙasanta. Audu Baƙo dai ba mu da gwamna da ya taɓa mana aiki irin shi. Allah ya ba shi hangen nesa da kuma abubuwa. To kuma amma tun da military regime ne, yana ganin yana da power, ba za a hana shi komai ba, yin abin da yake so ba. To Urban Board and Metropolitan Board na lokacin da muke secretary ta tsone wa kowa ido, domin kowa na so ya gini barkatai yadda ya ga dama. Kuma board ɗin Allah ya taimake mu, muna da chairman, Allah ya ji ƙanshi, marigayi Alhaji Umar Yola. Ya tsayayye ne inda yake, duk abin da yake na ƙa'ida na plan shi za a yi. Kuma plan ɗin nan inheriting ɗinta, gadon ta muka yi daga Northern Nigeria. Shi ake implementing. Dama Northern Nigeria ta yi wa Greater Kano Plan ake cewa, Greater Kano Planning Authority. To aka yi. To in the process na sa waɗannan bin ƙa'idojin yayin aikace, an sami tangarɗa iri-iri. Ni in particular na yi faɗa kusan da kowa. Tunda ni ne secretary, kuma in za a yi board meeting sai abin da na kai council za a yi meeting a kai. Sau da yawa za a je a ce ai secretary ne ya ce kaza. Za a kira ni in je in ce eh haka ne. Sai me yasa? In faɗi dalilina. To in na faɗi dalilina, Audu Baƙo inda duk da son fashi da abun nan ɗin shi, Allah ya yi shi da son bin ƙa'ida shi ma fiye da duk. In ya zaunar da ni na yi mishi bayani, kenan sai ya shiru ya ce to je ka. Amma ya yarda za a ci gaba, ba zai hana a implementing ba. Sau da har ya zo ya sa mun nickname Baba ta gani. In an zo yin wani magana sai ya ce to da Allah, yake gaya kwamishina in charge ɗinmu lokacin, Alhaji Muhammadu Kazaure, ya ce da Allah kada ku zo mun da Baba ta gani ɗin nan. Meeting ɗin nan ku ƙyale mu, namu ne, ma gaya mashi me muke so a yi. To irin waɗannan abubuwan haka. To tsayawar da rikici, a yi kamar za a kore ka, a yi kuma za irin wannan dai threat iri-iri, ka ta jin ba daɗi. To amma Allah ya sa cikin ikon shi Audu Baƙo bai tsaya ya yi zama carried away da wani sentiment ko wani abu nan ba. In ya yaba aikinka, ya yaba aikinka. In bai yaba ba zai gaya maka kai da shi. Waɗansu ma a gurin yake cewa a kore su ko wani abu. To Allah ya sa dai na tsallake duka waɗannan abubuwa. To shi ya sa irin waɗannan abubuwan kuma su shugabanninmu na civil service kamar secretary to the government suna kare mutuncin ma'aikacin gwamnati duk yadda aka yi. Sau da yawa akwai lokacin da aka ce an rushe, da aka yi canjin gwamnati, Sani Bello ya zo, aka ce an rushe Metropolitan Board inda nake secretary kenan. Saboda haka sai dai mu civil servant mu yi aiki, amma board ɗin sun tafi kenan. Sau da yawa sai a ce mana in zo In kawo report. Sai in ce to wa zan kawo report? Technically ba board. Saboda haka kafin in kawo wani report a bani a rubuce. Hukuma ce daga gwamnati sai a ce an ce ka kawo, na ce a'a. Report ka yana nan, komai za a iya rubuta amma dai ba a kawo ba. Ai ta yi to irin wannan dale-dale na har a shi kuma Hawaii a lokacin kafin ma ya tafi ya ta kare ya ta yi mun ya bani kariya ingantacciya wajen yin waɗannan abubuwa. To the time aka zo rubuta report ɗin, an yadda ko council ta yi meeting, ta ce ta rubuto min formal in kawo report, zan kawo report. In aka ce akwai lokacin da na kawo report ɗin bai wa sakataren gwamnati na lokacin daɗi ba. Sai ya karɓa sai ya ajiye a drawer ɗin shi. Kuma shi gwamna na lokacin, Gwamna Sani Bello, ya bani 2 days ne in kawo report. Daga sati guda ba a kawo report ba. Sai ya ce a kirawo ni. Na zo aka kai ni, ya ce ina report da na ce ka kawo? Na ce ai na kawo. Ya ce wa ka ba? Na ce sakataren gwamnati na bawa. Sakataren gwamnati ce ba a ba shi ba. Na ce ba a baka ba? Na ce amma ni, ya ce kai ka kawo da kanka? Na ce ni na kawo kuma na san inda ya jawo ya sa ya ajiye. Gwamnan da kanshi da ni da shi da sakataren gwamnati muka shigo. Akwai ƙofa ta shigowa ofishin sakataren gwamnati daga ofishin gwamna. Muka shigo aka ja drawer ɗin aka ga report ɗin. Kuma aka ga report ɗin. Shikenan Sani Bello ya ce in tafi in koma ofis. Na barsa da shi da sakataren gwamnati. To watakila ban sani ba wannan ya jawo aka yi canjin gwamna, aka yi canjin shi ko yaya dai ban sani ba. Amma dai ni abin da na sani kenan last muka yi. To ba a nemi a penalizing ɗina ba, aka amfani da report ɗina aka yi duk wani policy da ya kamata ya relating to gyara ƙasa, gyara gari da sauransu. Dan mun original memo ɗin ofishin premier ne muka yi amfani da ita, da ita muke aiki kuma dan ita aka danƙa mana. To shi ne. Mahaifina ya rasu. Allah ya mashi rasuwa, Allah ya ji ƙanshi, shi ne makaman Kano a lokacin. Aka yi bayan ya rasu ni ne babban ɗan shi namiji. Saboda haka lokacin ina Abuja, to lokacin ina director a Cabinet Council Secretariat. Na zo aka zauna aka yi zaman makoki. Kafin na gama zaman makokin na kwana 3 sai aka ce mani ya kamata in zo na ga mai girma Wamban Kano a lokacin na faɗi muradina na neman wannan sarauta ɗin. Allah ya san ban da sha'awa a lokacin. Aka yi dai aka tilasta ni. Akwai manyan abokan mahaifina suke nan, wani ma zuwa ya ce shi ba zai, kamar Allah ya ji ƙan rai Sarkin Faragai. Lokacin ya ce shi ba zai bar gidan ba ma sai na ce lalle ina son zan nemi sarautar nan. Ka tsaya dai da ni da Allah ya ji ƙan rai marigayi Sarkin Dutse Sanusi. Aka shirya aka yi abin da za a yi, aka turo wakilina. Da ya zo me suka yi, me suka yi dai, da ya koma bai ba da wata ingantacciyar amsa ba. Ya ce an ce dai kawai muyi ƙoƙarin shirya tsakaninmu. To ni abin da na sani kenan. Daga nan ne kuma dai aka ci gaba da ƙoƙarin jawo ni dai, a daɗa jawo hankalina, a nuna mini muhimmancin in zo in yi sarauta ɗin nan. Kowa kusan kamar ni kaɗai ne kawai bana sha'awar abun. Ni kuma na gani ina da aikin yi, ina da abin yi. Tunda ina da ƴan uwa masu neman sarautar nan za su iya zuwa su ya zama abun nan ɗinsu, madogararsu. Tunda tsarin a lokacin haka yake. To haka dai ya dage har aka zo aka kai ni gaban marigayi Sarki Ado Bayero. Na je gaisuwa, ya tambaye ni da shi ya tambaye ni. An ce kana son sarautar nan, haka ne? Exactly yadda na gaya maka haka yake. Sai na ce Allah ya taimaki sarki. Ni a lokacin kuma Allah ya taimake ni ya ba ni ingantaccen lafazi. Na ce to Allah ya taimaki sarki, sarautar nan ita ta haife ni, ita ta tarbiyantar da ni. Kakana ya yi, mahaifina ya yi, uncle ɗina ya yi, sai na yi shiru haka. To daga nan sai ya ce min to shikenan.
A lokacin Allah ya ji ƙan rai Galadiman Kano, Tijjani Hashim, Allah ya ji ƙanshi, shi ya raka ni ya kai ni, domin a Kaduna ne muka yi wannan meeting ɗin. Shi marigayi sarki. Kenan sai ya ce mini, tunda kana Abuja ne yanzu, yaushe za ka koma? To a ranar Asabar ce. Sai na ce ina ganin gobe Lahadi ko kuma Litinin da sassafe. Shikenan sai ya ce mini to, ya shiru, sai ya ce mini amma da zan jira zuwa Laraba don za a yi zaman majalisa na ji sakamakon. Na ce to Allah taimake sai zan jira. Na jira. Har Laraba ku da na ce in na dawo na ba sakataren Emirate Council a lokacin, marigayi Mahmudu Aminu. Ya ce in ba shi copy na CV ɗina. Na zo na kai mishi. Na ba shi copy na CV. Ran Laraba ɗin da rana bayan ƙarfe kamar bayan sallar azahar kawai sai Allah ya ji ƙan rai Haladu Galadima a lokacin Bunun Kano, marigayi Bunun Kano, ya zo ya ga ya mana albishir ya ce gashi. Ai majalisa ta yarda. Yanzu a nemi gwamnati, izinin gwamnati. Ce to godiya nake, shikenan. Na je na yi sallama da Galadiman Kano, tunda sarki ba ka da access to him easily. Na sallama da Galadiman Kano na koma Abuja. Ba can formal letter ta je mini kan cewa gwamnati ta yi approving ta yi. To ka ji yadda aka yi na yi sarauta.
Wace sarauta aka fara?
Makaman Kano nan. Wudil inda nake yanzu ɗin nan.
Tsawon wannan shekaru.
To akwai abubuwa mutane da suke ba sa yin la'akari da shi. Shugabanci inda ya shafi ɗan adam ko kowane level ɗaya ne. Da kyar za ka ga bambancin kawai knowledge ko ilimin da kake da shi na abun, na yin abun. Shine bambancin kawai. Amma muhimmin abu shine adalci a zuciyarka. Ka riƙe adalci, ka san kan cewa aikin nan ba naka ne kai kaɗai ba, kuma kafin kai wasu sun zo sun yi, ko bayan ka tafi wasu za su ci gaba da shi. Kuma aiki ne ake so a yi wa jama'a da ƙasa. To in ya wuce haka kuwa, to ka shiga wata hanya daban. To daga nan ne problem ke farawa. Saboda haka ni duk wani problem da ya zo human problem ne, za ka ga baya wani abun nan, sai dai ya yawa. Wani lokacin ya yawa ya kaga ya fi ƙarfin ka ma sai ka yi abun nan. Amma in ba haka ni ban ga wani bambanci, muhimmin bambanci akan wannan ba.
Ya mai girma hakimi.
To gaskiya Allah ina cike da farin ciki da godiya Allah kan cewa wannan tsakanina da mutanena akwai fahimtar juna, akwai ƙauna, akwai biyayya. Domin wani abu da ya faru kwanan nan, irin bayan an gama sha'anin rushe ƙasa Emirate Council da aka yi na su Gaya da sauransu, da za na koma Wudil formally. Wato irin taron da aka yi mini, gaskiya Allah har ya hana ni kasa magana. Domin tun daga wajen Police Academy har ƙofar gidan hakimi a cikin gari, moto layin mutane ne. Na je taron ya wuce misali. Ni kaina na ce, "Ah, me yake faruwa haka?" Wallahi ban iya magana ba. Sai godiya Allah nake kawai a zuci na kan cewa wannan abu ya yi. To saboda haka tsakanina da su a yanzu haka kuma wannan ma shekara 32 da na yi na mulki, abokai da 'yan uwa suka ga ya kamata a yi wani abu. To aka shirya Asabar ɗin, an shirya addu'o'i, zamantakewa, a ci abinci, a gaisa da jama'a, shi ne kawai. To gaskiya aikin gaba ɗaya muhimmanci na sarauta ta Kano, ba abin da ya ba ni sha'awa irin jama'a ake hawa aiki. Mutanen da yawa ba su fahimci haka ba. Amma few kaɗan kaga sarki, fadar majalisa, tunda aka yi local government reforms, Ba ta da 'yan sanda, ba ta da kurkuku, ba ta da komai. Amma mutane za ka ga har yanzu suna kai ƙara. Kullum ko a yau ɗin nan inda sarki ya zauna akwai maƙaraya da suka je. Kuma za ka ga abin da ya shafi wasu aikin gwamnati ne za a haɗa shi da in abin da ya shafi 'yan sanda ne har zuwa gurin Commissioner of Police. In da kai ma har wurin IG ɗin. In shari'a ce haka har zuwa kan chief judge. Saboda haka in dai an a bi maka hakkinka, in kuma ba ka da shi za a gaya maka ba daidai ba ne. Sannan sai kuma na taimakekeniya da ake wani abu ya taso a ce to yana da hidimomi da abubuwa da gaban shi masu wahala kuma bai da hali. Sai a gani ta yadda za a shirya a taimakai shi gwargwadon iko. Ba taimako irin na shagwaɓa ba, a shagwaɓantar da kai ba za a maimakon ka je ka nemi abin kanka, kai kawai ka je ka yi wannan. Da wannan na muhimmin abu kenan. Bauta jama'a ake. Bauta jama'a ake. Yanzu ko a yau ɗin nan ne abubuwan da aka kawo mana daga Wudil ke neman nazari a kansu, duk abin da ya shafi jama'a ne. Ita majalisar zaɓen sarki, to ai dama mu huɗu ne. Madakin Kano as chairman, ko? Sai ni as secretary kenan na abun nan, sai sarkin bai, sai sarkin dawaki mai tuta. Da su mu huɗu. To, originally yadda tsarin yake shine candidates waɗanda za su nuna suna son sha'awa ko aka ga ya dace, za a kai sunayensu, za a kawo mana. Ni as secretary nake presenting sunayen waɗanda za a yi wa. Kuma kowanne za a yi assessing ɗin shi, a ga meye shi, a ga dacewar shi ko rashin dacewar shi. Sai a yi recommendation to the government, gwamnati kuma ta zaɓa. Yawanci sukan nemi a kai musu sunaye uku. To daga ukun sai su zaɓi ɗaya. Babban saƙo, godiya Allah. Daɗa godiya Allah da ni'imar shi da ya mana. Ni'imomi ba su ƙidayewa. Sannan kuma daɗa godiya mutanen Wudil, abokan zamana, abokan aikina, da goyon bayansu da kuma ina neman yafiyarsu idan in the process na yin wannan aiki na yi wani abu na zalunci ko makamancin haka, su yafe ni, ba zai zama da gangan ba. Domin a zuciyata bana fatan wani dalili zai zo in zalunci wani ko in ƙi daidaita al'amuran da yake a kan gaskiya. Sannan kuma jama'a gaba ɗaya su fahimci shugabanci ba sauƙi ne da shi ba. Domin irin abun nan da ake cewa sarki mai kunne dubu, to haka yake. Za ka ji abubuwa da yawa, to amma sai ka nutsu za ka tace su a hankali kuma kana la'akari da halin rayuwa, halin ƙasar yadda take da kuma lafuzzuka da ake faɗa. To balle yanzu ga irin ku social media ɗin nan. Labari baya ɓuya. To a amfani da information, a daina wasa da shi don komai ƙanƙantar shi zai amfani. Taimaka kuma a yi amfani da shi don taimaka jama'a da kuma ƙasa. Zama su ne a kan gaba. Shine babban saƙona.